Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Har yanzu dai muna karanto muku littafin nan ne mai suna General Nasir Zaki, kashi na 7. Abu na farko da Fatima ta fara lura da shi game da mijinta tun dawowarsu shine rashin samun bacci. Kwata-kwata baya iya bacci. Da ya rufe ido ko minti 20 ba zai kai ba sai ya zabura ya tashi. Ko kuma sai yana cikin bacci sai ya fara magana da ƙarfi yana ba da command kamar yana filin daga. Shirunsa shi yake sake kashe mata jiki. Ta tabbatar ba lafiya ba. Duk da dai ba wai dama can yana da yawar magana ba, amma kuma yanzu idan yana gida, idan ba ita ta masa magana ba, haka zai yi shiru ya yi ta kallon ta. Ranar da ya je ya duba wani abokinsa da suka dawo tare wanda yake asibitin mahaukata, ɗaki ya shiga ya yi ta dukan gini. "Baban Al'amin!" Da ƙyar ta iya riƙe shi tana ba shi haƙuri, hannunsa sai jini yake. "Kamal ya haukace Fatima, Kamal ya haukace. Kai haƙuri, zai samu lafiya." Ta rungume shi tana lallaɓa shi kamar ƙaramin yaro. Komai ya canja sanda Nasir ya dawo daga Delta. Ya koma mata wani sabon mutum, ba mutumin da ta aura a farkon shekarar 1999 ba. Ranar suna bacci da ke ana sanyi ta tashi fitsari, sai ta ga bargon da ta rufa musu ya zame. Ta jawo bargon za ta rufa masa, ta ji an danƙo ta da ƙarfi. "Baban Al'amin, ni ce," ta faɗa da ƙyar. Sai da ya ƙyafta ido sannan ya yi saurin sake mata wuya yana faɗin, "Fatima, ki haƙuri, ban san ke ba ce. Baban Al'amin, ya kamata ka ga likita. Tun da ka dawo kake wasu abubuwa da suke bani tsoro." Jawo ta yi jikinsa ya ce, "Ki haƙuri, gajiya ce kawai." Washe gari lambar abokinsa da ta san yana jin maganarsa ta kira, ta faɗa masa abin da yake faruwa. Lokacin da Faruk Lawanti ya kira Nasir suka gaisa, shi kansa yanayin yadda Nasir ɗin ke amsa masa ya tabbatar masa Nasir ba ƙalau yake ba. Sun saba da sun yi waya da juna Nasir yake tsokalarsa da Anti Faruk. Shaƙiyancin da yake masa kenan tun lokacin da ya ajiye aikin soja ya faɗa harkar siyasa. "Mutumina, kana buƙatar ganin likita, kada ka cuci kanka, ba gazawa ba ce soja ya je rehabilitation. You need it, iyalinka suna buƙatar lafiyarka." "Ƙalau nake Lawanti." "Na sani Zaki, na san ƙalau kake, amma dole ne ka je ka ga likita saboda kwanciyar hankalin iyalinka." Nasir ya yi shiru yana sauke numfashi. Akwai abubuwan da ya gani da ba zai iya faɗan su ba. Akwai abubuwan da suka faru a sanadinsa. Akwai rayukan da suka tafi ba za su sake dawowa ba. "It's okay to cry, Zaki." Abin da likitansa ya fara faɗa masa kenan lokacin da Nasir yake ta ajiyar zuciya saboda abubuwan da ya tuno da suka haɗu suka taru masa a maƙogwaro. "Ka yi kuka, za ka samu sauƙi. Kuka ba gazawa ba ce, it's a sign of strength." Shi kansa a zama na biyu da likitan nasa da ya bari hawaye suka zubo masa sai ya ji wani sanyi a ransa, sai ya ji kamar an sauke masa wani dutse mai nauyi a kansa. Kukansa na farko kenan tun da ya shiga aikin soja, kuma yana fata ya zamo na ƙarshe. Fatima ta ji daɗin canjin da suka biyo bayan wata ɗaya da Nasir ya fara ganin likita. Ya fara samun bacci, ya daina zabura. Sai dai wani abu ya tafi da Nasir ɗinta mai sakin fuska. Wannan Nasir ɗin idan ta ga haƙoransa to magana yake. Wani lokaci da gangan take wani abun ko zai yi dariya, amma sai dai ya motsa baki kawai. Ko lokacin da ta gano tana da ciki ta faɗa masa, bata ga ya yi dariya ko murmushi ba. "Alhamdulillah," ya faɗa, ya fara tambayar ta ina ba ta jin wani ciwo. Shi kansa Al'amin ya fuskanci canjin mahaifin nasa, don yanzu wai ya yi ta masa wasa suna dariya irin na da, babu shi. Yanzu kam Fatima gani take Nasir ɗinta ya tafi, wannan soja ne ya dawo a madadinsa. Ko a can Azare su ma sun ga canjin nasa. Iya har tambayar Fatima take ko Nasir yana sake mata fuska a gida. Fatima ta yi murmushi ta ce yana yi. Lokacin da cikin Fatima ya shiga wata 7 aka tura Nasir course ɗin wata 6 a China. "Baban Al'amin, wannan karan ma za ka dawo ka tarar baby ta fara tafiya?" Nasir ya shafa cikinta ya ce, "Baby, kar ki yi fushi da Daddy, kin ji ko?" Fatima ta saka dariya. Da dare tana taya shi haɗa kaya ta ce, "Baban Al'amin, ni kam sai nake ganin kamar wannan karan ma za mu jima ba mu haɗu ba." "Ki daina faɗin haka, wannan karan karatu ne Fatima, ba aiki ba. Da mun gama zan dawo insha Allah." Ya dafa kafaɗarta ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Ki haƙuri, za ki haihu ba na kusa. Al'amin ma ai sai da ya fara rarrafe ka zo ka gan shi. Ki ƙara min haƙuri kin ji?" Ya sake mata peck a goshi.
Ni kam baban Al'amin, ka min dariya mana kafin ka tafi. Ka san yaushe rabon na ga ka yi dariya kuwa? Murmushin gefen baki ya mata yana shafa kumatunta. Shi kansa ya rasa me yake hana shi yin dariyan, ko ya yi yunƙurin yi, sai dai kawai ya iya yin murmushi. Ai ban ga haƙoranka ba. Buɗe mata bakin ya yi kamar mai tallan Maclean. Fatima ta saka dariya. Washe gari kuwa har mota ta raka shi da guntun hawayenta. Baban Al'amin. Sai da ya juyo ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi. Yau kam kunyar tata a ɗaki ta baro shi kafin su fito. Sojan da zai kai shi airport ya juya fuskarsa yana murmushi saboda shi gashi gauro ne har yanzu bai yi aure ba. Wata ɗaya da tafiyan Nasir da aka yi hutun makarantar su Al'amin, Fatima ta tattara musu kayansu suka wuce Azare. Ta faɗa wa Nasir wannan karan a Azare za ta zauna har sai ya dawo. Idan an koma makaranta za ta saka Al'amin a makaranta a nan Azare ɗin. A gidan Iya ta zauna duk da an kammala ginin gidan Nasir, sai dai ba a zuba kaya a ciki ba. Tafiyarsa course ya hana shi saka furnitures a gidan, ya bar shi akan sai ya dawo sai a saka kafin su tare. Wannan karan kam ba a kwana biyu uku Nasir bai kira gida ba, idan ya jima ne ya yi sati ɗaya. July 2005, Azare. Ranar wata Laraba da yamma Fatima ta fara naƙuda. Iya da Husaina suka kai ta asibiti. Haihuwar bai zo ba sai ƙarfe 1n dare. Wacce ta karɓi haihuwar ce ta ja Dr. Aminatu da ta shigo gefe tana mata bayanin abin da yake faruwa. Bleeding Fatima take sosai. Dr. Aminatu ta je ta yi magana da likitan da ke kan duty suka shiga duba ta. Ba a sallame su a asibitin ba sai da ta yi kwana 4 bayan an ƙara mata jini. A ranar da suka koma gida kwana ɗaya kuma jinin ya sake dawowa. Sai ta yi ta jin hajijiya. Dr. Aminatu ta ce su koma asibitin a sake duba ta. Suna asibitin har aka yi suna. Yarinyar ta ci sunan Fatima Zara. Sunan da Nasir ya zaɓa mata kenan. Dama ya ce idan mace ce to Fatima ce, idan kuma namiji aka samu to zai ci sunan abokinsa. Ba a yi taron suna ba saboda mai jego har yanzu tana asibiti. Kwana 5 da sunan 'yar har ana shirin sallamar su, Fatima ta rasu. Mutuwar ta girgiza su ba kaɗan ba. Ana ta kiran wayan Nasir amma ba ta shiga. Sai ran sadakan uku ya kira ake gaya masa rasuwan. Shiru ya yi lokacin da yayarsa Bintu ke faɗa masa rasuwar. Ya yi kusan minti 2 yana ajiyar zuciya kafin ya iya cewa Allah ya mata rahama. Ko da aka ba wa Iya wayar kasa magana ta yi, da ƙyar ta iya cewa Nasiru, Fatima lokaci ya yi, Allah ya gafarta mata. Ya amsa da amin. Kamar yadda bai ga rasuwan malam ba, haka nan Fatima ta tafi ta bar shi ba tare da sun yi bankwana ba. Masu sauraro, har yanzu dai ina sake tunatarwa waɗanda ba su mana subscribe ba, don Allah sun danna mana subscribe. Na gode. Shekarar 2007, Azare, jihar Bauchi. Yanzu haka za ka ci gaba da zama babu aure? Nasiru, ka yi wa kanka adalci kuwa? Nasir ya ɗaga ido ya kalli Iya, sai dai bai iya ce mata komai ba. Shekara 2 kenan da rasuwan Fatima, kuma koyaushe ya samu damar zuwa gida sai Iya ta saka shi a gaba da maganar aure. Ba wai baya son auren ba ne, sai dai har yanzu ya kasa samun nutsuwar da zai tsaya ya nemi wata mace. Zaɓa masa Fatima aka yi kuma ya riƙe ta da hannu bibbiyu. Bai taɓa nadamar haka ba saboda Fatima mace ce ta gari. Duk da ba auren soyayya suka yi ba, a zaman aurensu akwai zaman lafiya da farin ciki. Wannan karon yana so ya zaɓo matar da zai aura da kansa ne, sai dai har yanzu bai ga wacce ta dace da shi ba. Iya ta yi masa tayin 'yan mata kusan uku yana ƙi. Yayyensa mata ma ba a bar su a baya ba, kowa da wacce take biɗar ya aura. Akwai wata cousin ɗin abokinsa Faruk Lawanti da ta nace masa ita ma, amma bai tunanin zai iya aurenta don bata kwanta masa ba. Yana buƙatar mace a tare da shi, yana buƙatar 'ya'yansa Al'amin da Zahra su koma hannunsa da zama. Akwai kaɗaici idan ya dawo daga ofis ya shiga gida ya ji wayan babu ɗuriyar mutum a cikin gidansa. Yana da niyyar shekarar nan ba zai ƙare ba zai yi aure. Ko ina matarsa take zai samo ta ba sai an nemo masa ita ba. Kamar yadda ya saba zuwa ya kwana 2 a Azare, wannan karon ma kwana 2n ya yi, ya shirya komawa bakin aikinsa a Maiduguri. Amma kafin nan zai halarci bikin wani abokinsu a Abuja. Tare da Lawanti za su wuce don dukkansu a NDA Kaduna suka haɗu. Kaduna zai fara wucewa ya haɗu da Lawanti su wuce Abuja. Maganar Aminatu, baka ce komai ba. Iya ta masa magana lokacin da ya shigo ɗakin ta sallama. Sun yi magana da Aminatu, ita ma tana son auren amma abin ne ya gagara.
Duk masu zuwa sai su dinga ja baya da tsoron wai tunda aikin asibiti take ba za ta samu daman zaman gida ba. Masu aikin asibiti ba sa hutu, safe har dare kullum suna aiki. Yakan faɗa mata cewa za ta samu mijin da zai so ta ya kuma aminta 100% da irin aikin da take, kar ta ɗaga hankalinta. Ita kuma Iya kullum ƙorafinta Aminatu ta doshi shekaru 30 babu aure, da ke a lissafinta na dikake gani take shekarun Aminatun da yawa tunda ba wai ta kama ainihin shekarar haihuwarta ba ne. Sai dai Nasir da ya san lissafin shekarun ya san shi kansa yanzu ne ya shiga shekara 30 ɗin. Amma a lissafin Iya ganin ya kai 40 take masa, ta manta cewa auren wuri ya yi. Aure lokaci ne, ya ba ta amsa, kamar yadda Allah ya baiwa sauran 'yan uwanta mazajen aure, ita ma Allah zai ba ta nata mijin. Ki daina ɗaga mata hankali, ki ci gaba da yi mata addu'a kuma ki sa mata albarka a aikin da take. Wannan kawai shi ne iya abin da za ki iya yi mata. Yana alfahari da ƙanwarsa Aminatu, ita ce ta ciri tuta ta yi karatu mai tsayi bayan shi, da ke Allah ma ya taimake ta dukkan karatun da ta yi cikin sa'a ta yi, babu wani tangarɗa ko kaɗan. Akwai alfanun karatun 'ya mace. Ita kanta Hadiza ma da ta yi NCE, farkon shekara da ya zo gida take ce masa ta samu admission a ATBU da ke Bauchi, za ta jona digiri kuma mijin ya bar ta ta ci gaba da karatunta. To ga nan Musan gidan Inna Ladi yana so ya aure ta ta ƙi shi, ka ga auren ne ba ta so. Amina ba za ta auri Musa ba, Nasir ya faɗa da wani izza wanda ke nuna maganarsa ta tsaya kenan. Iya ta hangame baki. Dama so take ta lallaɓa shi ko zai yi wa Aminatu magana ta yarda da Musan kawai a sha biki ta huta da maganar mutane. Wani lokaci idan Nasir ya yi magana sai ta ga kamar malam ne ke maganar. Auren zumunci ai akwai daɗi Nasiru. Ga shi kai ma ka yi har da albarkar 'ya'ya biyu. Miƙewa ya yi ya ɗan karkata hularsa ya ce, Aminatu ba za ta auri wanda bai yi karatu ba. Daga haka Iya ta haɗiye sauran bayanin. Dama ta san ta inda Nasir zai ɓullo mata kenan. Amma yadda Musa makanikin mota ɗan yayarta da suke 'ya'yan baffanu ya dage da zuwa yana lallaɓa ta, ya sa take sha'awar haɗa auren zumunci. Ta yi shiru da maganar, ta bi bayansa tana masa addu'ar Allah ya kare shi. Nasir shi ne babban gida, don haka maganarsa dutse ce a gidan. Ga shi dai shi ɗaya tilo ta haifa namiji, amma kuma ya zamto mata tamkar maza 10. Ko cikin dangi ana alfahari da sojanta, shi ne ya ɗaga darajar gidan nasu. Daga Azare, Zaki har Cinade babu tamkar ɗanta Nasiru. Tun da Faruk ya bayyana masa cewa daga Lagos zai taho Abuja, Nasir ya canja akalar tafiyarsa. Maimakon Kaduna, Kano ya wuce zai duba yayarsa Indo da ke can, sai kuma ya hau jirgi ya wuce Abuja daga nan. A gidan Indo ya samu tarba mai kyau. Mijin Indo yana da rufin asiri daidai gwargwado, sannan mutum ne da yake son iyalinsa. Duk cikin 'yan uwansa mata, banda Hadiza babu wacce ta yi sa'ar miji kamar na Indo. Halilu yana son Indo ba kaɗan ba. Gashi za su kai shekara 15 da aure amma har yanzu ita ɗaya ce a wajensa. Kuma ko a taɗi baya ji ana maganar wai Indo da mijinta sun samu matsala. Saɓanin sauran da idan matsala ta tashi shi ake kira. Wannan ya sa yake ganin ashe abun ba daga karatu ba ne, daga zuciya da ɗabi'ar mutum ne. Halilu dai bai yi boko ba, amma yana son matarsa sosai kuma yana riƙe da ita da amana. Har yau mijin Indo bai taɓa kiransa don neman taimako ba, saɓanin sauran da suke bibiyarsa akan ya taimaka musu. Mijin Hauwa'u kam ma ba zai iya misalta matacciyar zuciyarsa ba. Zai samu lokaci dai ya je Bauchin nan ya masa magana. Kullum cikin kukan babu yake da 'yan ƙarairayi da zai sa a taimaka masa. Yana cin abinci a falon Indo, Muktar babban ɗan Indo ya shigo gidan sanye da yunifom ɗin makaranta. Yana ganinsa sai ya sa dariya ya ƙaraso gabansa ya ƙame jiki ya buga ƙafarsa ya sara masa ya ce, "Shon sir." To ƙaramin soja, yi hankali kar ka buge masa kofin ruwa, Indo ta faɗa. Muktar ne ya girma haka? Yaron ya fara dariya yana sosa gashin bakinsa da ya fara tohowa. Indo ta ce, "Ka san yaushe rabonka da shi kuwa? Abba ai ya zama saurayi." Sai da yaron ya shige ciki take cewa ai shi ma Muktar ɗin wai soja yake son zama. Nasir ya ce hakan na da kyau. Lura ta yi da yadda yake cin abincin kamar hankalinsa na wani waje ta ce, "Baban Al'amin, na ga alama zaman kaɗaici ya fara taɓa ka." Um? Ta yi murmushi, au baka ma ji ni ba? Na ce gaskiya ya kamata ka yi aure ko mu haɗu mu maka auren dole. Za ku zauna da ita kenan. To ai ba mu ga alamar kana da niyya ba. Kar ku damu, zan yi aure. Allah ya sa, tun bara kake cewa za ka yi. Ko da ya gama cin abinci bai wani jima ba, sallah kawai ya yi, ya musu sallama ya wuce airport don jirginsa ƙarfe 5:30 ne na yamma.
Waya take tana faɗa lokacin da take fitowa daga cikin gidanta. Shi Sani Kings ɗin ne ya saka ta a fim ɗin? Me yasa baka faɗa min tun da wuri ba? Kai matsa min a waje. Ta kashe wayar tana jan tsaki. Munira Mo Baby kenan da take waya da manajanta. Tauraronta ya yi tashe daga shekarar 2002 da ta shiga fim zuwa 2006. Amma shekarar 2007 ya zo mata da canje-canje, don kuwa sabbin jarumai kyawawa wanda ba su kai ta shekaru ba ne suka shigo masana'antar. Wannan ya sa wasu daraktocin ke rububin saka su a fim. Babu wacce ta tsaya mata a wuya irin wata sabuwar jaruma da kusan fim uku kenan da take biɗa, amma an bi gefe an je an saka ta. Jarumar da ke ƙoƙarin karawa da ita ita ce Zara Beauty. Shekarunta 18 kuma tashin Egypt ce. Mamanta Balarabiyar Egypt, babanta ɗan Najeriya. Wannan ya sa take da ruwa biyu. Ita kanta Mo Baby sai dai baƙin ciki, amma ta san Zara kyakkyawa ce. Ta san yadda industry nasu yake, da zaran ka fara tara shekaru kuma aka samu sabbin kyawawan fiska, za a fara ja baya da kai. Gashi farkon shekarar nan da ta buɗe kamfanin fim ɗinta na Mo Baby Movies Production, 'yan hassada suka fara ware ta gefe. Fim ɗinta da ta fitar a ƙarƙashin kamfanin mai suna Ni Naka Ne ya samu lambar yabo saboda waƙoƙin da suke cikin fim ɗin sun haɗu, ga kuma sabon jarumin da ta saka shi ma ya haska fim ɗin. Hajiya, mu tafi ne? Direbanta ya tambaya. Asabe ta saka min akwati a mota? Ta saka, Hajiya. To mu wuce. Ya buɗe mata ƙofar baya ta shiga ta hakimce tana danne-dannen waya.